Alaihi wa sallam, shi ma ba a yi saɓani akan sa ba. Ba wanda ya ce Muhammadu ɗin nan ɗa ne ga Allah ko ɗaya daga cikin wanda suka haɗu suka yi Allah, kamar yadda Nasara suke faɗi dangane da Isa, ko su ce ɗan Allah ko su ce da shi da Allah suka zama Allah. Al'umma musulmi ba su saɓani akan Muhammadu manzo Allah ba. Bil hasil ma a tashahhud ɗinsu sai sun ce wa ashhadu anna Muhammadan, sai sun ce abduhu, sannan su ce wa rasuluhu. Sai sun tabbatar cewa shi bawan Allah ne, shi mahalittan Allah ne wanda Allah ta'ala ya halicce shi ya aiko shi da saƙo. Ba wanda ya ba manzon Allah matsayin da ba nasa ba. Sannan kuma an yi ittifaki akan cewa manzon nan ya zo da saƙo, ya zo da Alƙur'ani kammalalle cikakke, zance na Allah ta'ala, ya kuma koyar da sunna ta hanyoyi uku, ta hanyar zantukansa da ayyukansa da tabbatarwansa, wato kamar ai abu bai musanta ba. Duk wa'in ta hanyoyin nan uku muka san sunnan manzo sallallahu alaihi wa sallam. To sannan kuma ya bar mana gado na littafi da wanda za su fassara mana littafi, ta yadda ba in mun karke waɗannan biyu ba za mu ɓace ba har ya zuwa ranar alƙiyama. To menene namu na cewa wannan wani kaza ne, wannan wani kaza ne, wannan har ya zama na mun waye gari muna ma maƙiyan mu aiki? Don su maƙiyan mu kamar shi wannan wanda Allah ta'ala ya kona shi kurmus, wanda ya zane zanen cin zarafi ga annabi ɗin nan, su kullum burin su shine a daina girmama annabi din. Suna ganin dan menene mutum ya rasu tun har yanzu sai kaga mutum ya ce wai annabi bai ba, wai annabi ya ce ai kaza ne, to ba ya wuce ba, za a dinga abin abubuwan da ne har masu to ai sai ku daina hawa mota da jirgin sama, ku je ku haura kuma tunda komai sai ku ce sai wanda annabi. Yanzu mu ce a ko kidahumai lokacin da annabi ya hau raƙumi, lokacin raƙumi ne abin haihuwa, an abin haihu, abin hawa kai zan ce, lokacin abin hawan shine raƙumi. Saboda haka mu kuma abin hawan mu yanzu in ba raƙumin ba ne, wa ya ce mana kar mu hau na yanzu? Ga Allah ta'ala cewa wa ala kulli damirin ya tuna min fajjin amik ba, ya tuna ilaika min kulli fajjin amik. Ala kulli damirin a da can sai suka ce damammen raƙumi saboda ya sha wahala, amma yanzu fasarin ala kulli damirin a dukkan abin hawa. A da can ana hawan raƙumi yanzu da doki da sauransu, amma ala kulli damirin duk abin hawa, yanzu ana hawan abubuwa daban-daban. Kuma Allah ta'ala ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu, bayan da ya jera ainihin wal hayla wal bagara wal hamida da tarkabuha, sai ya ce wa yakhluqu ma la ta'lamu, jimlan ma la ta'lamun, gashi abubuwan hawa yanzu daban-daban. Saboda haka wannan ba bin sunna ba shine ka koma zamanin da ba, amma koyarwan annabi na wannan zamanin ya dace da wannan zamanin, kuma ya dace da zamani mai zuwa har ranar hurin ƙaho. Da zai yi wani zamani ya zo ya zama ba zai yi wa aikata musulunci ba, to da zai zama wajibi dole a aiko da wani annabi domin ya dace da wannan zamanin. To tun da wannan manzon shine manzon ƙarshe, ba wani annabi ba shi ba bayan shi, saboda haka ba zai yiwu ya zama a wani lokaci wani abu ya taso mu duba cikin saƙon annabi mu kasa gani ba, ba zai yiwu ba. Duk abin da ko mene kunna kai ko min sabuntakan shi yana na cikin addinin nan. In baka gani ba kar ka ce babu, sai dai ka ce ban gani ba. Masu ido za su ganin maka, don akwai idanun iri-iri ne, akwai idon da ya fi naka, shi yasa ma aka ajiye mana wasu domin mu koyi da su, yawa, don su za su hango abin da kai ba za ka iya gani ba. Amma babu abin da yake aka bar shi ba amma ta a littafin nan ba, kamar da Allah ta'ala ke cewa ma farratna fil kitabi min shay, ba wani abin da muka yi sakaci muka manta da shi muka yi sake ba mu fare shi a cikin littafin nan, komai an yi bayanin shi an ka san ka, wanda kake gani zahiran da wanda baka gani duk akwai bayanin shi. To kun ga ina ƙoƙarin in ce kun ga su al'ummar musulmi duk sun haɗu akan waɗannan, sun haɗu akan matsayin Allah da matsayin manzansa da alƙur'ani da alƙibla da sallah da gasu nan gasu nan sun haɗu akai. To amma maƙiya suna ta ƙoƙari su ce ku daban-daban kuke, sunan ku kaza da kaza, kuma addinan ku daban da musuluncin naku iri-iri ne, da musuluncin suwana da musuluncin suwane, kuma musuluncin suwane ba daidai ba ne, na musuluncin suwane ne daidai, suwane wasu musuluncin suwane su ba musulmi ba ne, kafirai ne. To su musulmi har ma saboda sun gane mu har littattafai suke bugawa su turo mana. Yanzu galiban littattafan da suke yawo na rarraban kawo kan musulmi daga Isra'ila ake rubutawa, Yahudawa ake rubutawa.
Amma wasu dun kidahumanci har a masallatan su suke karanta suna fassara mutane. Kuma ji abin da wa'annan suka ce, to kuma sun ce kaza, la ilaha illallah. Kaga abin da wa'annan suka ce, kaga ba su yarda da annabi ba ke. Kaga wa'annan kuma kun ji ma abin da suka ce, la ilaha illallah. Wa'annan to kai banda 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 kidahumi ba, kai wannan littafin daga ina ya fito? Daga Isra'ila. Wawanka da kai ka ɗauka kana ma Yahuda aiki. Shi yana son ku rarraba ku yi faɗa juna, kai kuma kana mashi aiki. Dala ku gama wanne fi munin kama da Yahuda da musulmin da ke mai Yahuda aiki, wanne fi munin kama? Ku ina tambayan ku ne, wanne fi munin kama? Musulmin da ke mai Yahuda aiki. Don shi musulmi yana da Alƙur'ani, me yana su daɓa ganiya? Shi yana son ku rarraba ku yi faɗa da juna, kai kuma ya baka aiki kana yi. Kuma har suna mawwala al'amarin, suna taimakawa ta hanyoyi daban-daban. To alhamdulillah, a wani mana cewa a wannan wata daga cikin sakonnin da muka samu har da saƙon haɗin kai na al'ummar musulmi, wanda kuma ya yi ma makiya addini zafi, cewa ainihin yanzu al'ummar musulmi sun fara haɗuwa da juna. Har ma kai mai da muka ji suka yi ta ƙoƙari a shekarun baya, suna tunanin cewa za su yi ƙoƙari su ga cewa haɗuwan nan da ake tsakanin musulmi da musulmi an fasa shi, a nuna akwai daban-daban, kowa ya nasa daban. To maulidi ma sun zo sun ta yawo suna ta nuna cewa yau da za a kada ku yi maulidi da suwa ne. Shi fa baya maulidi, ya ɗauka biɗa ne ko ma kafirci. Sai zo wajen ka, to kar ku yi duka maulidi da waɗancan mutanen ba, kaga sun suna zagin sahabbai, suna zagin matan manzon Allah, kuma suna zagin sahabbai, wasu ma yarda da annabi ba. To saboda haka kar ku yi maulidi tare da su. To shi kuma sai in ka ce mishi to shikenan, to kai ka zo mai maulidi kai, to ai bid'a ne. Amma Yahuda ya bashi ayoyin shaidan yana karantawa kamar a kukuturu. Wai akwai wani musulmin da wai bai yarda da annabi ba, akwai wani musulmin da wai yake zagin sahabbai, akwai wani musulmin wanda yake zagin matan annabi. To ku zo da ni da ku mu tsine ma duk wanda bai yarda da annabi ba, mu tsine ma duk mai zagin sahabbai, mu tsine mishi. Mu ce Allah tsine ma duk mai zagin sahabbai, Allah tsine ma duk mai zagin manzo Allah, Allah tsine ma duk mai zagin matan manzo Allah. Ba mu san wani musulmin da ke yin wannan ba. Yahuda ya baka aiki, kai kuma kana ta zai. To shikenan, yanzu dai daɗa maulidi ya riga ya ba da ku. Har yanzu so na sai da za su yi su ce maulidi kuma dai yanzu za su kawar da shi, sun ce ya haɓaka. Yanzu ba yadda aka iya. Amma ji an ce bana ma wani ya fashe da kuka, kamar yan shekarun baya wani ya fashe da kuka, yace wannan muna to muna to a dai ya da ta kore. To ko da ya bana ma shi ma wani ya fashe da kuka, wuce kuka kun dunga yake na takeici. Insha Allah wala duk insha Allah Allah ya nuna mana na baɗi da na baɗin ma ba iyaka, ya cikin ƙoshin lafiya da yawalan arziki, ya nuna mana bumbuntuwan al'umma fi nunkin ba nunkin. Baɗi mu ga ya fi na bana, na mai shekara mai zuwa ya nunka na baɗi, haka nan ya dinga nunnunka har mu waye gari kowa yana maulidin manzo Allah, kowa yana murna da haihuwar manzo Allah. Mu waye gari duk mun dunkule sunan mu musulmi masu imani da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ya nuna mana tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah na filfilawa, ya nuna mana lokacin da wannan addini shi ke iko da mu, shi ke gudanar da komai a al'ummar nan, har ba za a yi wani abu ba sai an ce qala Allahu qala Rasul. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.